Ya mai gida, kana ga wayannan za su zo kuwa? Har yanzu na kama ba suna nema fa su bata mana lokaci ba.
Ba kasafai nake amsa gayyata irin wannan ba. Me dalilin kira na nan?
Alhaji Mudi, ko kuma in ce Mudi, na kira ka nan ne domin in nuna maka hanyar da za ka bi rayuwarka ta yi tsayi.
Ba na buƙatar shawara daga gare ka domin inganta rayuwata.
Ba shawara ba ce, wannan kashedi ne mai tsauri, domin zan iya raba alaƙar da take tsakanin huhunka da iska matuƙar baka ɗauki kashedin ba.
Alhaji Mudi baya cikin irin mutanen da barazana ta yi tasiri a kansu.
Haka zalika Osi baya yin barazana, mu tabbas sai ya aikata abin da ya faɗa.
Lokaci ya fi komai muhimmanci a gare ni. Ka faɗa abin da kake so, ko cikin minti 5 in bar wajen nan.
Mudi, ya kamata ka san gabas da yamma, kudu da arewa duk tawa ce. Don haka na fi ka duk wani abu da kake tunani. Don haka ka kiyaye shiga gonata, domin na samu labari wasu daga cikin yarinka suna shiga ta.
Babu wanda ya sai kafa min shinge a garin nan. Duk inda na ga dama zan sa kafa ta in shiga. Relax.
Sauke, sauke bindigogin. Ina so ka san mara lafiya shi ya san inda yake mar ciwo. Likita sai dai ya karɓi bayani ya bada magani. Don haka yawan motsinka, yawan martanin da zaka fuskanta.
Waɗannan mutanen suna kawo mana tsaurin ido. Ya kamata ka bani dama a kawar da su.
John, ba a kau da abokin gaba a wannan yanayin da ake ciki. Ka lura, ko masu buga ƙwallon ƙafa ba sa bugawa sai da abokan hamayya.
Ai mai gida, za su iya haifar mana da matsala.
Babu wata matsalar da in ina wajen ba za ta gudu ba. Duk matsalar da ka sani idan na zo wajen, ta bar wajen.
Ka bani dama in kawar da su tun kafin su haifar mana da matsala, mai gida.
Kwantar da hankalinka. Na san idan kana kusa da ni babu wani abu da zai faru. Ka san menene? Shi yasa na sa maka suna da Fearless John.
Na gode, baba.
John! Karbi wannan. Na san zai maka amfani.
Na gode, baba.
Amma ka sani, ka kwana da shirin kaya na zuwa nan ba da daɗewa ba.
Shikenan, baba.
Ka je gida, na sallame ka.
LJ, let's go. Welcome.
Nan kuma ina ka kawo ni?
Nan gidana ne. Na gaya miki yamma ta yi. Idan kika fita a cikin unguwan nan za ki iya samun matsala.
Gaskiya kwana gida ɗaya da namijin da ban sani ba shine matsalar.
Sunana Isa Musa, amma an fi sani na da John.
John kuma? Sai ka ce a garin arna?
John tana nufin Yunus ne da Hausa. Sunan ne kawai da wani yare, amma ba addini ba ne. Za ki iya shigowa in kin gama shawara da zuciyarki.
Ki iya shiga cikin wannan ɗakin